طال ذلك عليه ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألقنيه. فلقيته بعد ذلك فقال: كيف تصوم؟ قلت: كل يوم. قال: وكيف تختم؟ قلت: كل ليلة. وذكر نحو ما سبق. وكان يقرأ على بعض أهله السبع الذي يقرأه يعرضه من النهار فيكون أخف عليه بالليل، وإذا أراد أن يتقى أفطر أياما وأحصى وصام مثلهن كراهية أن يترك شيئا فارق عليه النبي صلى الله عليه وسلم. كل هذه الروايات صحيحة، معظمها في الصحيحين وقليل منها في أحدهما.
Ƙara maimaitawa, wa fi riwayatin.
وفي رواية قال: أنكهني أبي امرأة ذات حسب، وكان يتعاهد كنته، أي امرأة ولده، فيسألها عن بعلها فتقول له: نعم الرجل، نعم الرجل من رجل لم يطع لنا فراشا ولم يفتش لنا كنفا منذ أتيناه. فلما طال ذلك عليه ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألقنيه، ألقني به. فلقيته بعد ذلك فقال: كيف تصوم؟ قلت: كل يوم. قال: وكيف تختم؟ قلت: كل ليلة. وذكر نحو ما سبق. وكان يقرأ على بعض أهله السبع الذي يقرأ يعرض من النهار فيكون أخف عليه بالليل، وإذا أراد أن يتقى أفطر.
An yataqawwa.
وإذا أراد أن يتقوى أفطر أياما وأحصى وصام مثلهن كراهية أن يترك شيئا
An yatruka.
أن يترك شيئا فارق عليه النبي صلى الله عليه وسلم. كل هذه الرواية صحيحة، معظمها في الصحيحين وقليل منها في أحدهما.
Idan ba manta ba, muna karatu ne a cikin babin da ke magana fil iqtisadi fil ibada, tsaka tsaki dangane da abin da ya shahi ibada. A yi ibada tsaka tsaki, ka a wuce, bi ma'ana iyaka, kan mutum ya wuce iyaka, mutum ya yi ibada tsaka tsaki. Muna cikin hadisi, malam ya kawo mana wannan ruwaya daban-daban, wanda ya kawo mana wajen ruwaya har kusan guda uku zuwa huɗu. Hadisin Abu Muhammad Abdullahi bin Umar bin As, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Sai malam yake cewa wafin ruwaya, a cikin wata ruwaya, wa fi ruwayatin, a cikin wannan ruwaya malam yake cewa qala an kahani Abdullahi bin Umar bin As, yake cewa an kahani abin ra'atan, yake cewa babana ya aurar da ya aura mini wata mata zata hasabin, ma'abuciya matsayi. Baban shi ya aura mishi wata yarinya wadda take ma'abuciya matsayi ce, ko mai kuɗi ce, ko gidansu babban gida ne, sanannen gida wanda an san su ko ina. Yake cewa wa kana ya ta'ahadu kannatahu, ya kasance yana bibiyar lamurran wannan matar, yana bibiyar ta, yana bibiyar lamurranta, bi ma'ana yakan yi mata tambayoyi, yakan kula da lamarin abin da ke wakana tsakankanin gidan shi, gidan wannan dan nasa, ai imra'ata waladihi, shina bibiyar lamurran wannan matar saboda shi ya aura ma dan shi wannan yarinyar, yana bibiyar lamurransu. Kaga wannan shi ma yana daga cikin sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yayin da kake da ɗiya ta yi aure, ka rinka bibiyar lamurran wannan yarinyar da mijinta, wani irin matsaloli suke ciki, ni ke wakana tsakankaninsu, kana bibiya, kana rinka Shiga lamurran kana bincikawa yaya zaman yake. Wannan fa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka manzon tsira sallallahu alaihi wasallam wani bi yakan shiga gidan diyarsa Fatima radiyallahu anha, yakan zuwa ya bincika wani matsaloli suke tare da su, ni ke wakana cikin gidan. Har wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ziyara gidan Fatima, sai iske ta sun samu rikici da ita da mijinta Ali radiyallahu anhu. Har Ali ya yi yaji, ya bar gida, ya tsere, ya koma masallaci ya kwanta, saboda hitinar da suka samu tsakankanin shi da matar shi, diyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi da ya zo sai yake tambaya dangane da lamarin mijin nata, sai take cewa ya yi hushi, ya hita, sun samu hitina. Kaga wannan sunna ce. Kada ka aurar da yarinya diyarka, ba wai shine ake ce ma ba gigara ko yawan yawan shishigi tsakanin miji da mata, ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi, ka rinka bibiyan lamurran diyarka da take da aure gidan mijinta, kana bincike wace matsala ke da kwai. In akwai matsala tun tana yar karama, sai a ƙoƙari a warware ta. In akwai wani abu da zaka iya taimaka musu, sai ka taimaka musu. In ɓangaren shawara ne, in ɓangaren yau da gobe ne, saboda kai kana da experience, kana da girma, kaga yau, kaga jiya, kana da wasu abubuwa da shawarwari da zaka iya ba su. In akwai wata matsala, in akwai wani abu na ci gaba, sai ka ƙara tabbatar da su, ka ƙara ƙarfafa su. Ba wai irin abin da ake cewa ba kamar mata da su suke yi. Galibi mata in suna wannan, zaka iska sun kawo tana tsakanin ma'aurata, uwaye musamman mata, su ne an kai samun irin waɗannan matsaloli. Za su rinka yawan zuwa, in sun zo sun iska wata hitina, sai su ƙara sababar da hitina, su ƙara rusa ta. Ko su rinka ba mata shawarar cewa su rinka ajiya, su rinka yin asusu gidan mazajensu, saboda koda ya sake ki kyatar da wani abu gidan shi, saboda koda an samu matsala kina da wani shari, ki zamanto kina da adashe, ko kina abin da ake kira foyandi, musamman nan cikin Yamai, kina zuwa wajen taro kina ɗiba kuɗin shi, ko kina ɗiba wani abincin shi kina kai gidan wasu wurare, ana baku kuɗi ko ana baku, ko kina sayarwa. Tunda hatta daga cikin mata akwai waɗanda suke samun shawarwari idan mazajensu ba sa samun wasu kuɗi masu yawa daga gare su da za su ɓoye. Akwai waɗanda uwayen suke ba su shawarwarin su rinka sai da abincin mazaje. Kina ɗiba shinkafa tiya 2 ko tiya 3, lokaci lokaci kina kai wurin mai shago yana saye, shi kuma yana kullawa kiluluwa. Kuma waɗannan shawarwarin sukan fitowa ne daga wa? Daga mata uwaye. To nan abin da ake so a rinka bibiya, saboda idan akwai matsala, saboda idan akwai kwanciyar hankali, kuma ku ƙara tabbatar da su. Dan mutum ya auri ɗiyarka, ana so ka maida shi kamar ɗanka, duk da akwai kunya, amma wannan kunya kadda ta hana ma zuwa gidan ɗiyarka. Za ka ce galibi da wahala namiji shi aurar da ɗiya ka gan shi gidan nan, da wahala ne. Galatizi ne nan, ba sani ba kuna zuwa cikin gidajen ɗiyanku mata. Kaji Alhaji ya ce akwai wahala, ba ku zuwa. To kun bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi na zuwa, Annabi na zuwa. Yanzu Annabi da ya iske wannan fitina tsakanin Fatima da Sayyidina Ali, Annabi sai ya zo iske Sayyidina Ali, yake cewa: "Ya Aba Turab." Ya zo ya kwanta har ya butututu da turda, yake cewa: "Taso." Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamo shi ya kashi gaban Fatima, yayi sulhu tsakankanin su. Kaga wannan alkhairi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To haka kai ma idan an samu wasu abubuwa, ko da ana zaman lafiya, kana iya zuwa gidan diyarka ku tattauna, ku yi hira, hira ta ɗa da uba, ta ɗiya da ubanta. Ba wai sai ta zo gida ba, a'a, kai kawai ba su san da ma za ka zo da kurum a ganka. Wannan za ka iske bisa al'ada mu ba a yin haka. To a rinka yin wannan. To shi wannan baban Abdullahi bin Amr bin As ya kasance wa kana yata'akadu wa kana yata'ahadu kannatahu, yana bibiyar lamurran matar ɗansa da ya aura masa, ai imra'ata waladihi, ai diyar matar ɗansa. Fa yas'aluha an ba'liha. Kaga sai ya zo ya tambaita dangane da mijinta: yaya zaman ku yake da ke da mijinki, kuna samun kwanciyar hankali ko akwai matsala? Sai ka tambayi diyarka haka: yaya zaman, akwai daɗi ko? In ta ce babu daɗi, sai ka ce: to haka ne rayuwar duniya take. Allah ya sanya aure ibada ce, ku ta haƙuri, shi ne silar, shi ne abin da zai kai ki gidan aljanna in ki mishi biyayya. Shi ma wata ran ka same shi: yaya matarka, Shin kuna samun fahimtar juna? Ba ta bishire maka? In ya kawo wasu matsaloli, shi ma ka sautattar da shi. Idan ka ga matsaloli ne waɗanda suna buƙatar sulhu, sai ka zo gashi ga ka gata, a yi sulhu, a samu kwanciyar hankali cikin gida. Wannan shi ne ke ƙara ƙarfafuwa aure. Kuma wannan yaron har abada ba zai yi ƙoƙari ba, in dai mutum ne mai kumya, ya cuta mar ɗiyarka, kuma zai kama ka da kima har abada. To kaga sai ya zo yana tambayar ɗan shi, yana tambayar wannan matar ɗan shi, fasa'aluha an ba'aliha, sai yana tambayar ta dangane da mijinki: yaya mijinki, kuna zaman lafiya, yaya sha'ani? Fataqulu, sai take ce ma shi wannan sirikin nata, mahaifin mijinta, sai take cewa: ni'mar rajulu min rajulin, ma dalla da wannan namiji daga cikin mazaje. Ai wannan ɗanka namiji ne, yana ɗaya daga cikin abin yabo, yabo ne take masa na ɗan shi. Sai dai lam yata lana firashan, sai dai bai taɓa kwanta shinhidan mu ba, bai taɓa kwanta shinhidan mu ba. Walam yufattash lana kanafan munzu atainahu, bai taɓa yaye muna hijabi ba tunda muka zo gidan shi, bai taɓa yaye muna hijabi ba tunda muka je gidan shi. Kaga ta yabi mijinta, yabo ne, amma akwai me? Akwai suka ciki. Abin da take nufi shine tunda aka kawo ta gidan bai taɓa kwanciya shimfiɗa guda da ita ba. Shine abin da take nufi, bi ma'ana bai taɓa kwanciya shimfiɗa guda tare da ita ba. Sannan abu na biyu, walam yufattash lana kanafan, bai taɓa yaye muna hijabi ba munzu atainahu, tun lokacin da na shigo gidan shi. Bai taba kwanciya da ita ba, bi ma'ana bai taba saduwa da ita ba tun da suka yi aure. Kaga amma daga farko abin da take cewa fa, yabon mijinta take cewa ni'mar rajulu min rajulin, ma dalla da wannan namiji daga cikin mazaje, abin yabo ne. Kaga bata fara korafi ba, bata fara kawo, da yake ita ma tana da hankali, bata kara kawo cewa gashi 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 ba, a'a, sai da ta yabi dan shi da halayyarsa da hihikon da Allah madaukin sarki ya bashi daga cikin mazaje. Sai dai ga wani korafi, yabo ne take yi, suka ne take yi, amma sai ta fara da ni da yabo. Falamma tala dhalika alaihi zakara dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da shi mahaifin nasa ya ga abun ya tsawaitu, ya ci gaba da yin haka, zakara dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba annabi labari yayin da abun da dan shi Abdullahi bin Amr yake ciki. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: alhaqni bihi, bi ma'ana ka hada ni da shi, ka hada ni da shi, ina son in gan shi. Falaqituhu ba'da zalika, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hadu da shi bayan haka. Faqala, sai annabi ke cewa: kaifa tasumu, yaya kake yin azumi? Qultu, sai shi Abdullahi dan Umar yake cewa: kulla yawmin, ina yin azumi kowane wuni, kullum sai na yi azumi. Qala, sai annabi ke cewa: wa kaifa takhtimu, yaya kake karanta alqur'ani, yaya kake sabke alqur'ani? Qultu: kulla laila, ina sabke alqur'ani kowane dare. Kaga dalilin da ke hana mishi kwana san shi hidan matar shi, dalilin da ke hana mishi kusantar matar shi da dare, duk dare sai ya sabke alqur'ani cikin kiyamul laili. Cikin ni? Cikin kiyamul laili yake sauke alqur'ani, kiyamul laili yake yi. Sannan kuma duk wuni yana wuni da azumi. Wa zakara nahwa ma sabaqa, sai ya ambata mana dangane da abin da ya gabata na cewa ga lokacin da yake karanta alkur'ani, annabi ya ba shi shawara cewa kada ya sake yin wannan azumi, ya rinka yin azumi na annabi Dawud alaihi salam. Sannan in karanta alkur'ani zai rinka yi kullum, annabi ya mishi hani da cewa ya zamanto kowane ini, kowane dare shi kasa alkur'ani kashi bakwai, ya karanta ɗaya cikin bakwai na alkur'ani, kamar da bayani ya gabata a cikin karatunmu na wancan sati. Shine ma'anar wa zakara nahwa ma sabaqa. Wa kana yaqra'u ala ba'd ahlihi, ya kasance shi Abdullahi bin Amr bin As yana karanta alqur'ani zuwa ga sashen iyalin shi, as-sab'a alladhi as-subu' alladhi yaqra'u, ɗai cikin bakwan da yake karantawa a kowane dare ya kasance yana karanta shi zuwa ga iyalin shi. Ya ariduhu minan nahari li yakuna akhaffa alaihi bil layl, bi ma'ana Da rana yana karanta ma iyalin shi ɗai cikin bakwai na abin da zai karanta da dare, don ya zamanto cewa da daren yayin da zai ƙiyamun lailin ya samu sauƙin tilawa. Bi ma'ana ya yi harda, sai ya sa daga cikin iyalin shi wani shi duba mishi ɗai cikin bakwan da zai karantawa cikin na Alkur'ani da dare, sai shi karanta shi, shi maimaita don shi yi tilawa, domin da dare in ya tashi sallah abin ya zo mishi da sauƙi lokacin da yake wannan karatu na ƙiyamun laili a cikin sallarsa. Shine ma'anar wa kana yaqra'u ala ba'd ahli sub'a, ya kasance yana karanta ɗai cikin bakwai na abin da yake karantawa na Alkur'ani ne zuwa ga iyalin shi. Ya ariduhu minan nahari, yakan bijiro da wannan tilawar da yake yi a cikin wuni, li yakuna akhaffa alaihi bil layl, dan da dare in zai qiyamul layl abin ya zo mishi da sauƙi. Kamar kai ne zaka tashi qiyamul layli, tunda da kai yake yi, zaka karanta misali izihi 10, sai ka ce ma wani, "Riƙe mini izihi 10 nan in kawo su ga kaina, saboda in na tashi qiyamul layl nan su zo mini da sauƙi ba tare da an samu gargada ba wajen tilawata." Shine abin da yake nufi, ya kasance yakan bijiro da wannan karatun da zai yi da dare akan ɗaya cikin bakwai na Alkur'ani cikin sashi na iyalin shi, ariduhu minan nahari li yakuna akhaffa alaihi bil layl. Ya kasance wa idza arada an yataqawwa aftara, ya kasance idan yana buƙatar ya samu ƙarfi cikin jikin shi, aftara, sai shi ya sha, ba zai yin azumi ba a wannan rana. Kada mu manta ya ɗaukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawalin cewa kullum sai ya yi azumi, sannan wansaki ya buɗe baki. Ya yi ma Annabi alƙawalin cewa zai rinka azumi na Annabi Dawud alaihi salam, in yau yayi gobe ya sha, in yau yayi gobe ya sha. Kuma sannan ya yi ma Annabi alƙawalin cewa kullum sai ya yi ƙiyamun laili, ya karanta ɗaya cikin bakwai na Alkur'ani cikin ƙiyamun lailinsa. To shine ya kasance wa idza arada an yataqawwa, yayin da ya gashi da azumi, jikin shi yake buƙatar jikin shi ya samu ƙwari, shine bi ma'ana wa idza arada an yataqawwa, idan yana son ya ƙarfafu, aftara. Yanzu azumin da ya saba yi, yau ya yi azumi gobe ya sha, aftara, sai shi wasu 'yan kwanaki bai yi azumi ba, shine aftara ayyaman, sai shi buɗe bakin shi wani sashi na kwanaki, wasu kwanaki sai ya buɗe bakinsa. Wa ahsa, sai shi kiyaye kwanaki guda nawa ne ya sha. Wa sama mithlahunna, sai ya yi azumi irin waɗannan kwanakin da ya sha. Misali, idan ya ga ya gaji da yin azumi, yau ya yi gobe ya sha, yau ya yi gobe ya sha, yanzu yana son ya buƙaci ƙarfi, jikin shi ya yi ƙarfi, yanzu sai ya yi misali kwana 10 bai yi azumi ba. Daga cikin kwana 10 nan da ya yi azumi ba, zai kiyaye kullum ya yi azumi gobe ya sha. Daga cikin kwana 10 akwai kwana nawa kenan da ya kamata shi a ce ya yi azumi? Kwana 5. To shine ahsa, sai shi kiyaye waɗannan kwana 5 kin. Yanzu sai shi rama waɗannan kwana 5 kin da ya sha. Kenan yanzu kwana 10 da zai ƙara yi, zai yi azumi nawa kenan? Zai yi azumi 10 jere, saboda ramkon waɗancan kwanaki guda 5 da ya sha azumi. Yanzu kuma ga wasu kwanaki guda 5 waɗanda yau ya sha gobe ya sha, kenan zai jera kwana 10 yana mai azumi. Kun san wannan menene dalili? Shine karahiyata an yatruka shay'an faraqa alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wai yana kyamar ya bar wani abu wanda ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawari, kada ya saba manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nafila ne, ba wajibi ne ba. Ya yi alƙawari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kullum sai ya yi azumi irin na Annabi Dawud, yau ya yi gobe ya sha. Kuma sannan kullum sai ya sabki Alkur'ani, sai ya karanta ɗaya cikin bakwai na Alkur'ani. To wannan alƙawalin da ya yi, yana jin tsoron kada ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba ma Annabi alƙawari, abinda ba wajibi ba, abinda sunna ce, amma saboda tsoron kada ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan. Kaji daga cikin aikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna so mu ƙara wannan babi. Na'am, mu je.
وعن أبي ربعي حنظلة بن ربيع الأسدي الكاتب أحد كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لقيني أبو بكر رضي الله عنه فقال: كيف أنت يا حنظلة؟ قلت: نافق حنظلة. قال: سبحان الله، ما تقول؟ قلت: نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالجنة والنار كأن رأي عين، فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم آفسنا الأزواج والأولاد والضيعات، نسينا كثيرا. قال أبو بكر رضي الله عنه: فوالله إنا لنلقى مثل هذا. فانطلقت أنا وأبو بكر حتى دخلنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت: نافق حنظلة يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما ذاك؟ قلت: يا رسول الله، نكون عندك تذكرنا بالنار والجنة كأن رأي عين، فإذا خرجنا من عندك عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات، نسينا كثيرا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لو تدومون على ما تكونون عندي.
لو تدومون على
لو تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر لصاحفتكم الملائكة على فرشكم وفي طرقكم، ولكن يا حنظلة ساعة وساعة، ثلاث مرات. رواه مسلم.
Hadisi ya zo daga Abu Rabi'iyun Hanzalata ibn Arrabi al-Usaidi. Hadisi daga Hanzala, mala yake cewa ahdi kuttabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaya daga cikin marubuta na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Hanzala. Za mu karanta a gurguje sakamakon lokaci. Qala, yake cewa Hanzala yake cewa laqiyani Abubakarin, yake cewa na haɗu da Abubakar radiyallahu anhu. Faqala, sai Abubakar yake ce ma Hanzala: kaifa anta ya Hanzalatu? Ya kai Hanzala, yaya kake? Ana gaisawa kenan, yaya kake? Qultu, Hanzala sai yake cewa nafaqa Hanzalatu, Hanzala ai ya zan munafiki. Cewa da kansa, ba wani ne yake ma ishara ba, kansa, bi ma'ana ya ce ya zan munafiki. Hanzala ai yanzu ya zan munafiki, yake ba Abubakar labarin haka. Qala, sai Abubakar ke cewa: subhanallah, ma taqul? Tsarki ya tabbata ga Allah, me kake cewa? Yaya za ka yi makanka jifar wannan mummunar kalma ta cewa ka zan munafiki? Qultu, sai Hanzala yake cewa sai nake cewa nakunu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina kasancewa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, yudhakkiruna bil jannati wan nari, Annabi yakan ba mu labari dangane da aljanna kuma yakan ba mu labarin wuta, ka anna ra'ayi ayin, ai yana ba mu labarin aljanna da wuta ka anna ra'ayi ainin, sai muna ganin kamar ga wutan nan ga aljannan nan gabanmu. Bi ma'ana imani yakan sabko muna, mu samu natsuwa, har muna ganin kamar ga wuta gabanmu kuma ga aljanna gabanmu, idan Annabi na ba mu labarin aljanna da wuta. Amma sai ka ta fa idza kharajna min inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma yayin da muka bar Annabi, muka bar fada Annabi, muka bar majalisin Annabi, muka koma gidajenmu, asafna al azwaja wal aulad, sai 'ya'yanmu da matanmu sai su tayar da hankalinmu, su ɗauke muna hankali, wadai'at, da kuma hanyoyin rayuwarmu, shagulgullanmu na rayuwa, na jin daɗinmu na rayuwa, jin daɗi, hanyoyin jin daɗi, sai zamanto nasina kathiran. Duk abin da Annabi ba mu labari da muke ta ganin imani kamar mun zo wasu mala'iku gaba Annabi, yanzu sai mu manta da wannan abu. Faqala Abubakar, sai Abubakar yake cewa radiyallahu anhu: fa wallahi inna lanalqa mithla hadha, yadda kaga kana haɗuwa da wannan abun, wallahi ni ma haka nake shi. In muna gaban Annabi sai kaga muna kamar 'yan aljanna, muna zamantowa masu cikakken imani, amma da mun koma gidajenmu sai mu manta da abin da Annabi ba mu labari, mu koma ɗiyanmu da 'ya'yanmu su shagaltar da mu da hanyoyin rayuwarmu, duk sai su mantar da mu daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari na dangane da wuta da aljanna. Fantalaktu, Hanzala yake cewa sai muka tai ana wa Abubakar, ni da Abubakar, hatta da khalna ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da muka shiga fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai muka ce ma Annabi, Hanzala yake cewa fa qultu, sai na ce ma Annabi: na faqa Hanzalatu ya Rasulullah, Hanzala hawa daga yau ya zan munafiki, Hanzala ya zan munafiki. Fa qala Rasulullah, Annabi Allah sai yake cewa: wa ma zaka, menene sababin haka, menene dalili?
Qultu ya Rasulullah, sai Hanzala yake cewa ya ma'aikin Allah, nakunu indaka tudhakkiruna bin nari, mun kasance muna wurinka, in muna wurinka kana ba mu labari dangane da wuta, wal janna, kana ba mu labarin aljanna, ka anna ra'ayal ayn, sai muna ganin kamar ga wutan nan muna ganin ta da idan mu, ga aljannan kamar muna ganin ta da idan mu. Fa idza kharajna min indika, idan muka yayi, idan muka fita daga wurinka, asafna al azwaj, sai ƴaƴayenmu, wal aulad, da ɗiyanmu, wadai'at, da kuma hanyoyin rayuwa namu, sai su shagaltar da mu, mu manta da nasina kathiran, sai mu manta mafi yawa dangane da abin da kake ba mu labari a wurinka. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ke cewa wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take wurin shi, law tadumuna ala ma takununa, da kun dawwama abin da kuke kasancewa da shi gabana, abin da annabi ke baku labarin, da kun dawwama da shi har illa tsawon rayuwarku, wa fi dhikri, da kuma ambaton Allah, la safahatkumul mala'ikatu, da mala'iku sun rinka fitowa suna yi muku musafaha, ala furushikum, kuna saman shinhudaku, wa fi turuqikum, haka kuna saman hanyarku, da sai ku rinka haɗuwa da mala'iku suna muku musafaha, kuna gaisawa da mala'iku. Da a ce yadda kuke ji gabana kuna masu imani na hawa wurinku, har kuna ganin ga wuta ga aljanna gabanku, da kun dawwama akan wannan abun, kuma kun ka dawwama akan zikiri da ambaton Allah, da kun haɗu da mala'iku suna muku musafaha, kuna kwance mala'ika ya zuro hannu ku yi musafaha da shi, ko kuna bisa hanya ku haɗu da mala'ika ku yi musafaha saboda ƙarfin imani. Walakin annabi ke cewa sai dai ya Hanzala, ya kai Hanzala, sa'atan wa sa'a, shi lokaci zuwa lokaci, wani bi ku shi ka shi duk duniyar mata ya taranka, ka shi ba abin da kake da buƙata illa aljanna, kai ta qiyamul layli, kai ta ibada, kuma wata rana sai ka shi ka ga ka kana wasa da diyanka, ga ka kana murmushi da matarka, ga matarka ta rungume ka, ga ka kana kwance tare da matarka, ga kana tare da 'ya'yanka, ga ka yanzu kana jin daɗi, kana cin abinci, kana dariya, kuma wata ran sai ka ji imani ya sabko ma, ka shi duk duniya babu ma mai jin tsoron Allah kamar ka. To shi ne abin da annabi ke nufi sa'atan wa sa'a, wani lokaci ka shi kaza, wani lokaci ka shi kaza. Kada dai ka zamna kullum duniya ta shagaltar da kai, kuma kada ka zamna ya zamanto cewa kai ba ruwanka da duniya, kurum lahira ka sama gaba. Shi ma wannan abin zargi ne, mutumin da zai rungumi lahira gaba ɗaya bai komi, tunda an gina gangan jiki sai ta ci sai ta sha, to ina za ka samun ka ci ka sha? Dole sai ka je ka nemi duniya, ka nemi abin da za ka ci ka sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya maimaita wannan salasa marratin, so uku. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi. Qauluhu ribi'iyun bi kasri ra'i, malai yake cewa ribi'iyun ana ma ra'un kasara, wal usaidi bi dammil hamzati wa fathi sin, ana ma hamza damma kenan usaidi, wa fatihi sin, ana ma sinun fataha. Wace sinun? Wa ba da ha ya'un, ana ma akwai ya'un bayan sinun maksura, ya'un wadda take da kasara mushaddada, kuma ana ma wannan ya'un shadda. Wa qawluhu, mala yake cewa asafna huwa bil aini, ana ma akwai afasna shine huwa bil ain, ana sanya shi da ainun, wasin da sinun al muhmalati al muhmalataini, kenan sinun wadda take bata da diya, kenan sinun ba shinun ba. Ai ajalna wala abna, ai muna shagalta muna wasa da 'ya'yanmu. Wadai'at shine alma'isu, ai al ma'ayishu, kenan shine hanyoyi na jin daɗi. Al-ma'ayishu shine hanyoyi na jin daɗin rayuwa, suna tunani da wasu hanyoyi, ina wani zai samo kuɗi, ina wani zai samo abinci, shine ma'ana al-ma'ayish. Hadisi na ƙarshe, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma qala, yake ce ma bai naman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhutubu idha huwa rajulun qa'imin fasa'ala anhu faqalu Abu Isra'il. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisi da ya zo daga Abdullahi dan Abbas da Allah ta ƙara tabbata shi da mahaifinsa, yake cewa bainaman nabi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu, yayin da annabi yake cikin khutuba, idza huwa rajulun, sai ga wani mutum, qa'iman, mutunan yana tsaye, fasa'ala anhu, sai annabi ya tambaya dangane da wannan mutunan wane ne, faqalu, sai ake ce mishi Abu Isra'il, ana kiran shi Abu Isra'il ne. Nazara an yaquma fi shamsi wala yaq'ud, yayi alƙawari, yayi bakance ne zuwa ga Allah cewa Shi ba zai shiga una ba, ba zai shiga, bi ma'ana ba zai shiga una ba. Shine nazara an yaquma, yayi alƙawari cewa shi tsaye zai zama, tsaye zai tabbatuwa, tsaye zai tsayawa, fi shamsi, kuma cikin rana, wala yaq'udu, ba zai zamna ba, wala yastadilla, kuma sannan ba zai shiga una ba, wala ya takallama, kuma ba zai yi magana ba, wa yasuma, kuma sannan zai yi azumi. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi tsaye ne cikin rana, sai Annabi ke tambaya, wane ne wancan? Sai aka ce mishi, ai Abu Isra'il ne. Alƙawali ne ma Allah cewa yau dai ba zai shiga una ba, kuma sannan ba zai ma kowa magana ba, kuma sannan ba zai tsaya, ba zai zauna ba, kuma sannan zai wuni da azumi. Bai magana, kuma cikin rana zai tsayawa, ba zai zauna ba, kuma bai ma kowa magana. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake cewa, muruhu falyatakallam, ko umarce shi da cewa yayi magana, wal yastadhil, sannan kuma ya shiga una, wal yaq'ud, kuma sannan ya zamna, wal yutimma sawmahu, amma azumi ya cika azumin da ya bakance cewa sai yayi. Kenan ita ibada in ba Allah madaukin sarki shar'anta ta ba, ko da kayi bakance kanta, lalatatta ce. Bakancen da ya cewa bai ma kowa magana, na biyu ba zai shiga una ba, na uku zai tsaya cikin rana kuma ba zai zauna ba. Kaga dukkan waɗannan abin ya saba ma shari'a, ya saba ma hanyoyi na musulunci. Amma Annabi sai ya ce ai mishi umarni a faɗa mishi cewa ya yi ma mutane magana, sannan ya zamna, kuma sannan ya nemi una ya shiga. Saboda waɗannan abubuwa da ya yi ba sa daga cikin biyayya, ba sa daga cikin da'a. Amma azumi da yake shi sunna ce, kuma ya yi bakance wajibi ne sai ya yi shi, sai Annabi ya ce ya cika azumin shi, bi ma'ana ya wuce da azumin, amma ya je ya zamna, sannan kuma ya je ya shiga una, sannan kuma ya yi magana. Kenan wannan na nuna mana cewa ibada ana so mutum ya yi tsaka-tsaki, kan ya wuce iyaka. Abin da muka karanta na daidai, Allah shi amfane mu da shi, inda muka yi kuskure, Allah shi gafarta muna. Mun karanta wannan a gurguje saboda lokaci ya tayi. Allah madaukakin sarki ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.